Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Jadda ce ta fito tana tsine wa Nahla akan ita ce ta ja musu komai, tana kuka tana zaginta. Da kira ka samu aka raba tsakaninsu, aka kai kowace side ɗinsu, amma duk da haka bai ishi Jadda ba, sai da ta bi bayan su Nahla. Suna shiga ta fara bambamin bala'i, ina wancan ɗan Yahudawan yake? Ya kawo mana bara gurbi, ya kawo mana bala'i, ya kawo mana tsintacciyar mage da take ƙoƙarin tarwatsa mu, to ba zan lamunci a tarwatsa min ahalina ba. Ko kuna aikin me har za ku zauna wannan abar ta rinka ƙoƙarin ɗaga gaba ɗaya hankalin masarauta? Wani kallo ta yi wa Jadda kafin ta ce, yi min shiru ko ni tsitsinka miki mari, tsinanniya butulo, marar imani, marar mutunci, yau zan tona asirinki kowa ya san halinki, kuma yau zan warware dukkan wani ƙullin da kika ƙulla, kuma daga yau makircinki ya gama tasiri a cikin masarautar nan. Tsijjar da ta yi tana gwalalo idanuwa, don san ba ta yi tsammanin wannan cin mutuncin daga wajen yarinyar nan ba a gaban dubban mutane. Ta ce, ke ɗin bushiya ce mai jiki duk ƙaya, sannan lulluɓin kura da kike da fatar akuya yau zan tone shi. Ba kina nuna min tsanani kaɗai ba? Kina nuna kamar kina son su ahalin gaba ɗaya? Ƙarya da yaudara ce kawai. Ku tsaya na faɗa muku abin da ta aikata. Muƙujjar da ta haɗiye yawun tashin hankali. Nahala ta ci gaba da cewa, ita ɗin nan ba mai ƙaunar ku bace, butuli ce, kuna mata alkhairi a kullum ba kwa gajiyawa, duk da kun san tana cutar da ku ba ta ƙaunar ku, amma san ba kwa kulawa da hakan kuna kyautata mata, a kuma kullum da kuke kyautata mata a lokacin ne take muku mugun abu. A nan cikin ku babu wanda ba aikinta a kansa, sai dai na wani ya fi na wani, ba ma kamar mazan nan gaba ɗaya ayyukanta a kansu take kare su. Ita ce ta yi wa Yasheya asiri kala-kala, duk da Ubangiji yana kare shi daga sharrinta, amma da yawa yana tasirantuwa a jikinsa. Yanzu haka akwai aikin da ta bayar a aiwatar a kansa wanda take jiran jin sakamakon aikin. Ke ma ita ce wadda ta yi miki sihiri wanda ya sa kika rasa mijin aure, ta fi so ki yi ta zama a gida kina baƙin ciki, mahaifinki da bata ƙarasa ba ya kasance cikin baƙin ciki. Ita ce nan take sa miki baƙin jini take muzanta ki. Ita ce nan ta yi wa mahaifinku ma asiri, sarki mai adalci wanda ya kasance a kwance tsawon shekaru 20. Baya iya taɓuka komai, komai sai an masa. Duk ita ce ta yi wannan aikin saboda ɗanta ya samu mulki. Sannan mahaifiyarku ma ita ce nan. Da sauri ta juya jin riƙe mata hannun da aka yi, ba ta yi musu ba saboda wanda ta gani ya fi ƙarfin ta yi musu da shi. Binsa kawai ta yi, sai da suka je gurin fat ɗinsa ta ja ta tsaya, shi ma kuma jaye ya tsaya yana kallon ta. Ya ce, maza ki fice daga nan don ba za ku shigar min ɓangare na mai tsarki da kariyar Ubangiji ba. Jujjuya kanta ta yi cikin ɗan hawaye saboda matse mata hannu da ya yi, gashi ya hana ta magana. Ta ce, na sani, na sani ba zan iya shiga cikin ɓangaren ka ba samsam saboda yana kewaye da kariya tare da tsarin Ubangiji. Ya fi ƙarfin halitta irin mu, sai dai bil'adam, amma kan mu da muke jinsin jinnu ba dai mu ba, duk da ba mu kasance masu cutarwa ba, domin ba mu taɓa cutar da kowa ba, sai dai mu kare ta daga waɗanda suke mata mugun ƙulli. Haɗe ransa yayi kafin ya ce, na tambaya ne? Ya faɗa ga tsale. Da sauri ta ƙara jujjuya kai kafin ta ce, dole ne na faɗa maka maganar gaskiya, sai dai fa akwai wasu fitsararru da aka turo masu tsaurin ido. Duk nacinmu da kariyar da muke bata, amma hakan bai hana su shiga jikinta ba. Tunda muka kasa da su, kai ma ka ba a hankali, duk da kana da takobi mai ƙarfi na yaƙar su, amma dai ka ba a hankali sai ka yi taka tsantsan, domin turo su aka yi ba wai zuwa suka yi ba. Sannan mamugunta ne azzalumai masu hana ta ibadarta. Kai ke da haƙƙi da nauyin kulawa da iliminta, tarbiyyarta, ci da sha, amma san baka kula da wannan ba. Haka yake nuni da cewar lallai hannu ya sa ya buge bakin kafin ya wuce. Da sauri ta goce tare ɗan hararsa. Zaro ido ya yi kafin ya yi magana ta yi atishawa tare da ƙoƙarin sulalewa. Da sauri ya riƙe hannayenta tare da zamo ta jikinsa. Faɗawa ta yi kan faffaɗan ƙirjinsa wanda yake ta fitar da ƙamshi mai sirataccen daɗi da sanya nutsuwa. Zagaye bayan ta yayi da duka hannayensa, ya riƙe ta sosai, a haka ya fara tafiya da ita zuwa cikin falonsa. Bai ajiye ta a nan ba sai da ya wuce da ita can bedroom ɗinsa, ya shimfiɗe ta akan gado tare gyara mata kwanciyarta. Sannan ya ɗaura kanta akan cinyarsa, ya limshe idanuwansa ya fara rero karatun Alƙur'ani mai girma a cikin sassanya kuma daddaɗar muryarsa mai daɗin sauraro. Sai da yayi kusan rabin suratul An'am kafin ta ɗan fara jujjuyawa. Ihu take ɗan yi ƙasa-ƙasa wanda ya sa ya fara tsagaitawa da karatun da yake yi. Waye nan?
Ya faɗa a hankali yana ware dukkan idanuwansa da suka ɗan faffaɗa ciki. Shiru, ba a yi magana ba. Ƙara tambaya ya yi, still no answer. Hakan yasa ya ci gaba da karatunsa. Har ya gama surar ya shiga wata, amma ba su yi magana ba, sai dai bige-bigen da suke yi. Ganin za su ba shi wahala da ɗan azuminsa ya sa ya fara karanto wasu ayoyi masu zafin gaske, wanda duk taurin kan aljani idan aka karanta su sai ya risina. Ƙara ƙaimi suka yi gurin bige-bigen, amma sun ƙi yin magana, alamar inda yake zaton su ma sun wuce nan a taurin kai. "Ba za ku yi magana ba sai na halakar da ku ko?" Ya faɗa cikin fushi. Dan duk ta gama yakushinsa da bige-bige, shiru babu magana. A zafafe ya fesa mata wani irin mari. Ganin ta kasa nutsuwa guri ɗaya, da saurin gaske suka kauce ya same ta. A mugun razane ta miƙe zaune tana jin kamar an sa mata wuta a ɓarin kumatunta inda ya mara. Idanunta na zubar da wasu irin hawaye masu zafi, tana dafe da kumatunta ta ce, "Abi, mene maka kake duka na haka?" Ta faɗa hawaye na ƙara zubo mata. Harara ya dalla mata kafin ya ce, "Ban ma gama ba, ma damar kina yawo da wannan ujojin kan naki da yake tamkar bishiyar kuka babu ɗan kwali. Banda tsiya, duk inda abu ya ji kira sai ya amsa," ya faɗa yana ƙoƙarin shigewa ban ɗaki. "Ni dai na san lafiya lau kaina yake, babu wani abu, sannan kafi kowa sanin bana son ɗan kwali. In fact ban ma wani iya ɗaurawa ba," ta faɗa tana ɗan turo baki. "Anyway, ki ci gaba da zama babu ɗan kwalin, su kuma su ci gaba da sa ki fita haka. Kuma su ci gaba, idan na yi musu magana suna mun fitsara, daga ke har su za ku gane kuranku," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Kuma menene, ai a gidanka dai na same su, kuma ni dai bani da komai," ta faɗa tana shafa kumatunta. Dan san bai iya duka ba, ko yayi sai shatin hannunsa ya fito a fuskar mutum. Mikewa ta yi da ƙyar ta nufi ɗakinta, babu wanda ta tarar a falo, hakan ya sa ta wuce kicin domin ji take cikinta kamar an mata yasa. Sauri ta yi ta haɗa cornflakes, bata zauna a falo ba ta nufi ɗakinta. A bakin gado ta zauna ta fara shan cornflakes ɗin hannu baka hannu ƙwarya, kamar wani zai ƙwace mata ko kuma tana ci da wani. A haka har ta gama, sassanyar gyatsa ta yi a hankali tare da lumshe idanuwanta don wani irin barci ta ji tana ji. Bayan ta gama shanye gaba ɗaya abin da ta haɗa, kishingiɗewa ta yi a kan gado ta kwanta, ba ta ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, barci mai nauyin gaske tattare da mafarkai kala-kala ya ɗauke ta. Sai bayan la'asar ta yi wani mafarki da ya mugun razana ta, da sauri ya kuma firgice ta ɗago daga barcin da take yi. Gaba ɗaya fuskarta ta jiƙe da gumi, har ma jikinta kamar wadda aka zuba wa ruwa, ruwan ma na sanyi, duba da yadda take a razane idanunta na kalle-kalle. Da sauri ta bi ƙofar da aka buɗe da kallo, ganin irin kallon da take wa ƙofar ya sa Umma Jakadiya cewa, "Lafiya dai?" Rike hannunta ta yi ta ce, "Mafarki na yi," ta faɗa a ɗan tsorace. Dafe kai ta yi kafin ta ce, "Amma dai kin san mafi akasarin mafarkai ba gaskiya ba ne ko? Sannan kuma daga shaiɗan ne." Jijjiga kanta ta yi kafin ta ce, "Haka ne, amma na tsorata da yawa." Da mamaki ta kalle ta cikin ɗan damuwa ta ce, "To ke kan ma wani kalar mafarki ne wannan kika yi?" Numfashi mai zafi ta fesar kafin ta ce, "Umma, Jahan." Cikin rashin fahimta ta ce, "Waye kuma haka, me yayi?" Gefe ta ɗan kalla, dan bata ma san me za ta ce ba. Tunda dai a cikin 'yan gidansu babu wanda ya san wani Jahan balle ya san batunsa. Waskewa ta yi tare da cewa, "Abokin karatuna ne," ta faɗa cikin basarwa. Ganin ba ta son faɗa mata kuma da alama ba gaskiya take faɗa mata ba, yasa ta ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi ciki, ya kare mu daga sharrin da yake ciki. Amin," ta farta akan laɓanta. Sai dai mafarkin da ta yi har yanzu yana yawo a cikin kwakwalwarta. Gani take yi kamar Abi ɗinta ta gani a matsayin Jahan a mafarki. Kuma har lokacin yana kissing labbanta. Dafa ta ta yi kafin ta ce, "Za mu fita kuma ƙila sai dare za mu dawo. Gashi lokaci ya ƙure, ki tashi ki haɗa wa mijinki abinci." Da sauri ta juyo cikin jin haushin abin da ta faɗa ta ce, "Wai wane miji, Umma? Ni dai ki daina danganta ni da shi a matsayin miji, zuciyata za ta iya bugawa dan ba zan iya ɗauka ba," ta faɗa idanunta na tara hawaye. Zama ta yi a gefen ta riƙe da hannunta tare da cewa, "Me Malik ya yi miki haka da har kike nuna tsanarki a kansa har haka? Shin yana da wani aibu ne ko kuwa bai cancanci ki zauna da shi ba ne? Me yasa kike jan sa haka? Ko albarkacin riƙe kin da yayi da amana akan gaskiya bai ci a ce kin taimaka kin karɓe shi ba? Ba ma taimakon ba, Malik bai yi kama da wanda zai nemi taimakon soyayya ba. Dan duk yadda ake son namiji kamili ya kai, to ya kai har ma ya wuce. Yana da ilimi da kamala, yana da haiba da kwarjini, yana da dukiya, yana da mulki, ga kyan jiki, fari ne shi dogo dirarre, komai dai ake son namiji ya haɗa ya haɗa har ma ya zarta haka. To menene aibinsa? Ko kin ga yana aikata wani hali ne da yake ba daidai ba?" Ta faɗa tana kallanta. Jujjuya kanta ta yi, hawaye na zubo mata cikin kuka ta ce, "Ba haka ba ne, Umma.
Ni ban ce ba na son Abi ba, kuma duk inda ake neman namiji ya kai har ma ya zarta, amma ni dai ba zan iya zama da Abi a matsayin mijina ba, ba wai dan yana da wani aibu ko ba shi da halin kirki ba, a'a, kawai dai ni a matsayin mahaifi na riƙe shi. Kuma zan zauna da shi ba wai a matsayin miji ba, ko na karɓe shi a matsayin miji ba zan iya ba shi kulawar da ya kamata ba, domin akwai wani a raina. Ta faɗa tana faɗawa jikinta, numfashi ta fesar kafin ta ce, "Kin kuwa san gida bai ƙoshi ba, ba za a taɓa kai wa dawa ba ko? Dole haƙuri za ki yi ki karɓe shi a matsayin miji, ko don ki bawa mara kunya, sannan ki rama halaccin ki gare shi. Ya kamata ki aminta da shi, ki manta da wannan da kike so ɗin. Na yi imanin har duniya ta tashi ba za ki taɓa samun mijin da zai so ki ya ƙaunace ki, ya kula da ke, ya kula da damuwarki irin Malik ba. Shi mutum ne har da rabin mutum. A da na yi kukan dama a ce ina da wata 'yar da zan bashi bayan rasuwar Sa'adiyya domin in rama alkhairansa a gare ni. Shi mutum ne irin mutanen nan da ake kira da ɗaya tamkar da dubu, to shi ya ma wuce haka, sai dai a ce ɗaya tamkar da miliyon. Ana cewa man of the world. Da a ce akwai abin da ya fi haka za a kira shi da hakan. Da a ce ina da ‘yar ɗan uwa ko ‘yar ‘yar uwa, to da zan bashi don rama alkhairansa a gare mu wallahi. Ta ya zan bari wannan damar ta wuce ki? ‘Yar nan yana da damar da zai iya sa dole ki aminta da shi saboda aurensa da yake kanki, amma bai yi hakan ba, yana bin ki ne a hankali saboda tsananin ƙaunarsa gare ki da kuma kulawarsa. Kin ga tashi yanzu ki yi ƙoƙarin haɗa masa abin buɗe baki, sannan ki sani duk wani abin da za ki yi masa wanda zai sa ya ji daɗi to za a rubuta miki lada ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki ribaci lokacinki da ƙuruciyarki, ta faɗa tana ficewa. Wani tunani ne na daban ya fara ɗarsuwa a cikin ranta. Tana nan zaune har kusan ƙarfe 5, agogon wayarta ta duba, ganin lokaci ya wuce da yawa ya sa ta miƙe da sauri ta watsa ruwa. Sanin cewar babu kowa a gidan ya sa ta yi shirinta cikin wata ƙaramar vest. Don ko rufe mata cibi ba ta yi ba. Ga wani ɗamammen wando da ta saka, daga sama ya ɗame ta sosai, daga ƙasa kuma ya buɗe. Asalin shape ɗinta ya fito raɗau kamar an zana ta. Powder ta shafa kaɗan sai man leɓe, sai kwallin da ta ɗan zizara wa idanuwanta. Gashin kanta da ta wanke ta gyara ta faka shi yayi kyau sosai. Ta ɗauki wata hula mai kyau baƙa ta ɗaura wa kanta. Sannan ta ɗauki takalmi flat ta sanya baƙi wanda ya karɓi ƙafafuwanta. A hankali ta fito daga bedroom ɗinta sai baza ƙamshi take yi gwanin burgewa. Da ɗan sauri ta wuce kicin domin haɗa masa abin buɗe baki. Ruwan zafi ta fara ɗaurawa sannan ta wuce store. Ta ɗebo Irish potato da ɗan yawa, ta fara ferewa, kafin ta gama ruwan ya tafarfasa. Ɗiba ta yi ta dama kunun tsamiya, sannan ta sheƙa wa shinkafar da ta ɗiba za ta yi waina domin ta yi saurin yin laushi. Bayan ta gama fere Irish ɗin ta haɗa lafiyayyen special Irish wanda ya buɗe gidan gaba ɗaya da ƙamshi. Lokacin da ta gama shinkafar ta yi laushi, zubawa ta yi a blender ta markaɗa ta da yeast. Bayan ta gama ne ta juye a cikin wani roba mai haɗe da ƙullun. Ta ajiye a gefe saboda ya ɗan taso. Alayyahu ta gyara da kayan miya. Cikin abin da ba zai wuce minti 30 ba, ta haɗa lafiyayyar miyar alayyahu da ta ji nama da ganda, ta yi kyau sosai. Da gani kuma za ta yi daɗi. Lokacin da ta gama kuma ta tabbatar ƙullinta yayin da take buƙata ya kasance, ta ɗaura kaskon waina a kan wuta ta shiga soyawa cikin ƙwarewa. Kasantuwar ba wani mai yawa ta haɗa ba, hakan ya sa ta yi saurin kammalawa. Mango juice ta haɗa masa sai fruit salad, ta haɗa komai a ƙaton tire, lokacin kuma an riga da har an fito daga masallaci. Ta san a irin wannan lokacin kuma ya riga da ya dawo daga masallacin, don har idan ya yi azumi baya zama a masallaci, tahowa yake gida ya yi buɗe baki. Ajiyewa ta yi ta nufi ɗakinta. Ta yi wanka shaf-shaf ta shirya cikin wata abaya mai kyau, gaba ɗaya gabanta duwatsu ne masu daraja sai ƙyalli suke yi. Da ganin rigar ka san ta ja kuɗi. Mayafinta ta ɗaura a kanta bata wani yi kwalliya sosai ba, sai turaren da ta buɗe gaba ɗaya jikinta da shi. Kicin ɗin ta koma ta ɗauko kayan da ta haɗa ta fito. Tana tafiya a hankali, da sallama ta shiga falon nasa. Ya amsa mata daga can inda yake. Ta ƙasan ido ta ɗan kalle shi, da sauri ta ɗauke idanuwanta daga kallon nasa, don bata taɓa ganin sa irin yadda ta gan shi ba, domin shi mai matuƙar jin kunyar jikinsa ne. Shi kansa zai iya cewa rabon da wani ya ga ko gwiwar ƙafarsa ne ai an daɗe. Tunda ya mallaki hankalinsa ya fara wanka da kansa, shikenan kuma babu wanda ya ƙara ganin jikinsa. Zaune yake daga shi sai singlet da boxer, ƙafafunsa na kan stool, jikinsa da ya kasance ko ina gashi ne ya kwanta linke baƙi ƙirin da shi. Sai wani walwali yake yi, laptop ce akan kafafuwansa yana ɗan daddannawa alamar yana aiki, ga cup ɗin sassanyar madara a gabansa. Kan dining ta ajiye masa tire ɗin, sai da ta ajiye kafin ta kame jikinta, tana ɗan sosa hannunta ta ce, "Abi, your food is ready." Ɗan kallonta ya yi kafin ya ɗauke kansa a hankali ya ce, "Kawo min nan."
Idanunta da suka cika da ƙwalla ta ɗan shanye tare da komawa dining ɗin. Ta ɗauko tray ɗin ta doshi inda yake zaune. Gyara ƙafafunsa yayi daga inda ya ajiye su ya matsar da su gefe. Hakan kuma ya bata damar ajiye abin da yake hannunta a gefensa. Komawa ta yi gurin dining ɗin ta ɗauko plate da cup da spoon wanda zai ci abincin da su ta taho. A ƙasa ta zauna tare da fara haɗa masa abincin a cikin plate. "Me a cikin flask?" Ya faɗa bai kalle ta ba. A hankali ta ce, "Kunun tsamiya." "Zuba min," ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. Cikin nutsuwa ta haɗa masa kunun a cikin wani ɗan babban cup. Kaɗan ta saka masa shuga ta miƙa masa kunun da yake ta ƙamshi ya sha kayan yaji, sai ƙamshin kanumfari da citta yake yi. Cike da kulawa ya karɓi cup ɗin yana mai haɗawa da hannunta. A hankali ta ɗan kalle shi sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi ma a hankali cikin nutsuwa ya fara shan kunun tsamiyar saboda daɗin da ya yi masa har bai san lokacin da kunun ya ƙare ba. Ɗan kallonta ya yi kafin ya ce, "Ya yi daɗi sosai, ƙara min," ya faɗa yana kallon fuskarta. Cikin jin daɗi ta ƙara zuba masa kunun tare da gyara zamanta a gabansa. A hankali yake sha yana zuba santi, sai gashi har da 'yar dariyarta. Don a rayuwarta babu abin da take ƙauna irin ta yi abu a yaba mata. Har in ta kama ka yaba matan, to gobe za ta yi ƙoƙari ta ninka abin da ta yi maka saboda ka yabe ta. "Wa ya koya miki kunun tsamiya haka? Gashi dai ke ba wani abincin Hausawa kika iya sosai ba, amma kunun yayi daɗi." Ya faɗa yana tsire ta da mayan idanuwansa. Rausayar da kanta ta yi cikin tarin jin daɗi ta ce, "Na iya mana, in Umma Jakadiya na yi ai ina kalla," ta faɗa a hankali. "Iye, ‘yan matan ba?" Ya faɗa cikin ‘yan raha, bata ƙara cewa komai ba. Bayan ya gama sha ne ya ɗauki plate ɗin da ta zuba masa Irish potato ya fara ci a hankali. Bayan ya gama ya kora da mango juice, sassanyar gyatsa ya yi kafin ya ce, "Allah ya yi miki albarka ya kuma shirya ki, sannan ya baki ikon gane daidai da ba daidai ba." Amsa masa ta yi da amin tana kallon zarazaran yatsun ƙafansa da wata kyakkyawar ƙumba ta yi wa ƙawanya. Rarrintse kafafun yake yana ɗan jujjuya su da alamun sun gaji. Zuciyarta ce ta raya mata ta ɗan daddanna masa kafafun ko zai ji daɗin su. Janye stool ɗin gabansa ta yi ta ɗaura kafafuwansa a kan cinyarta ta shiga ɗan jajja masa su a hankali yanda ba zai ji zafi ba. Limshe idanunsa yayi yana jin yadda laushi da ɗumin hannunta suke saukar masa da kasala. Irin mai lalata jikin nan ka ji baka iya yin komai. "Abi," ta furta cikin karya murya. Ido ya tsare ta da shi bai amsa mata ba. Ta ce, "Yaushe zan ci gaba da school ne?" Watsa hannayensa ya yi alamar shi ma bai sani ba. Hawaye ne suka zubo mata. Hakan ya sa ya tattara hankalinsa gare ta yana kallon fuskarta. Ya ce, "E-learning through computer." Da sauri ta ɗago kanta, sauke idanunta ta yi ƙasa ta ce, "Ba na son sa. Na fi son wanda zan je na ga lecturer shi ma ya ganni, zan fi fahimta." Ƙure ta da idanu ya yi na wasu sakanni kafin ya ce, "Kin fi son wanda za ki ga lecturer shi ma ya ganki ko?" Da sauri ta ɗaga kai, jinjina kai ya yi kafin ya ce, "To duka na hana." Da sauri ta ɗago idanuwanta ta kalle shi. "Ko ban isa ba?" Ya faɗa cikin gatsali da jin haushinta na cewa wai ta ma fi son ta ga lecturer shi ma ya ganta. Wato saboda a gama kalle masa ita, shi bai kalla ba wasu ƙattun banza su kalle ta. Ta ce, "Don Allah." Tsawar da ta firgita ta ya watsa mata. Da sauri ta kifa kanta a cinyoyinsa ta saki kuka mai rauni. Limshe idanunsa ya yi a lokacin da ya fara jin saukar hawayenta akan cinyoyin nasa. Duk sai ya ji babu daɗi, bai kuma kyauta ba. Cikin sanyin jiki ya ɗago fuskarta, ganin ta rumtse idanunta ga hawaye na zuba akan fuskarta, sai ya ji wani abu na masa yawo a zuciya. Kafaɗinta ya ɗago ya miƙar da ita tsaye, a cinyarsa ya ɗaura ta tare da kwantar mata da kanta a ƙirjinsa. Da sauri ta ƙara manna kanta a saitin zuciyarsa, tana jin yadda take duka da sauri da sauri. A firgice ta ɗago idanuwanta da suke jage-jage da hawaye ta kalle shi. Hannunta ta ɗaura a saitin zuciyarsa inda take jin yana duka kamar zai fashe. Cikin rawar murya ta ce, "Abi, zuciyarka," ta faɗa tana kallonsa. Idanunsa da suke cike da ƙwalla shi ma ya zuba mata. A hankali ya ce, "Me kika ji?" Ƙara saurarawa ta yi kafin ta ce, "Na ji tana duka fiye da so 50 a cikin sakanni. Tana duka da sauri da sauri, alamun baka da lafiyar zuciya." Jujjuya kansa yayi kafin ya ce, "Mm," ya faɗa tari na taho masa. Da sauri ya miƙe ya shiga ban ɗakin da yake cikin falon, ya kuskure jinin da ya zubo masa a hannu. Sannan ya wanke hannunsa, idanunsa da suka cika da hawaye ya mayar. Zufar fargabar da ta zubo masa ya share, a hankali ya fito daga ban ɗakin yana dafa bango. "Lafiya Abi?" ta faɗa tana kallonsa. Jujjuya mata kai yayi tare da zama a ƙasanta. Hannayenta biyu ya riƙe yana kallon cikin idanuwanta, a hankali ya ce, "Me yasa ba za ki so ni ba? Me na yi miki? Me zai sa ba za ki karɓi aure na ba? Ko Ko na miki tsufan da ba za ki iya zama da ni a matsayin miji ba, ko kuwa ina da wata ɗabi'ar da bata yi miki ba? Jujjuya kanta ta yi tana ƙara kallonsa, dan ba ma za ka taɓa ɗauka ya yi shekarun da yake da su ba. Dan ba dai a kira shi da tsoho ba, sai dai magidanci, saboda tarin ilhama da haiba tare da kwarjinin da Allah ya zuba masa. Ba daban su ba ma, da sai dai a kira shi da saurayi, saboda san bai yi kalar tsufa ba. Ko kuma kyan jikin da Allah ya bashi ne yasa kwata-kwata ba a ganin tsufansa, wanda kuma akalla ba a kasara ba zai iya baiwa 50 baya, ya ma doshi 50. Abi, ni fa ina da wanda nake so kuma shi nake son na aura, please ka ƙyale ni. Ta faɗa tana wance kalar da hannayensa, ta miƙe ta fice da sauri, idanuwanta na fitar da hawaye. Bayan ta kawai ya bi da kallo tare da kifewa akan kujera, yana dafe saitin zuciyarsa da yake bugawa da sauri da sauri. Ga wani irin zafi da gurin yake yi masa, yanda kasan zuciyar za ta fito haka take yi masa zullu. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure a gida na ya zamkin tare.
Zaman amana aka so ga masoyan.